To me yasa sai yanzu Amurka take yin ishara ko nuni da cewa wai juyin mulki aka yi a Nijar, can da farko ba su yadda ba amma sai yanzu suka yadda? Abubuwa guda uku ne ya kamata mu fahimta. Na farko dai shine abin da na yi bayani, me yasa sai yanzu suke cewa juyin mulki aka yi? Sannan abu na biyu, me yasa tun da farko ba su yarda juyin mulki aka yi ba sai a yanzu? Sannan abu na uku, menene abin da ya kamata mu fahimta dangane da wato dawowar da Amurka ta yi daga baya a yanzu ta ce wai yanzun juyin mulki aka yi? Kafin muke ci gaba, mu karanta wannan labari da RFI ta wallafa cewa sojojin Amurka ta sai yanzu Amurka ta tabbatar da juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar, ma'ana sai yanzu. Can da farko sun ce wani abu ne aka yi mai kama da juyin mulki, domin idan suka tabbatar da juyin mulki aka yi, to ba za su ci gaba da hulɗa da ƙasar ba. To don haka sun ce haka nan saboda maslahohin da suke tunanin samu nan gaba, to don su ci gaba da zama domin wato mallaka da kuma ci gaba da samun abin da yake gyara su, wato maslaharsu a wannan ƙasa. To yanzu me yasa yanzu wannan sanarwar ta fito? Abin da yasa ta fito shine bayyanar wato ministan harkokin waje na ƙasar Nijar tare da ministan tsaron ƙasar Rasha sun ƙulla yarjejeniyar tsaro, ko za su ƙulla yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da wannan hukumomi sabbi na Nijar. Abin nufi dai, Amurka can da farko da ta ƙi janyewa ko ta ƙi nuna cewa juyin mulki aka yi, sannan ta ƙi ba Faransa dama ta samu yadda take so, ƙarshe har ƙila dawowar wato shugaban da aka hamɓarar ya dawo, Amurka ta matse ta, ta hana ta, ta ƙi taimakonta kan samun manufofinta, ƙarshe dai Faransa ta fita. To duka ba komai yasa Amurka ta yi haka ba, saboda tana tunanin ita kaɗai za a bar ma fagen, shine harkar tsaro, ƙarshe dai da ita za a ƙullawa tun daga sojojinta, dama kuma ta riga Rasha. To a nata tunanin idan aka janye Faransa, yanzu Amurka ce za ta maye gurbinta. To abin takaici ga Amurka shine sai suka ga maimakon abin da suke tunani na a jawo su a ci gaba da hulɗa da su, sai suka ga ba haka yake wakana ba, ga sun ana kallon su an je ana neman a kafa hulɗa da ƙasar Rasha. To wannan abin shine ya baƙanta wa Amurkawa rai, shine ya kawo suka canza matsayi, suka ce za su janye duk wani tallafi da suke bayarwa, sannan har ila yau kuma sojojinsu ba za su ci gaba da ba sojojin Nijar horo ba. Abin nufi dai kawai sojojin Amurka za su ci gaba da zama Nijar ba tare da wata moriya ga ita ƙasar Nijar ɗin ba. To kafin mu zo ga shin sa ma ci gaba da zaman ko sabbin hukumomin gwamnatin soja korarsu za su yi kamar yanda suka kori na Faransa. To me yasa sai yanzu? Me yasa sai yanzu wato Amurka za ta fito ta yi wannan? To amsa shine abin da na yi bayanin cewa abin da yasa tun farko bata fito ta goya wa Faransa baya ba, saboda a nata tunanin ita kaɗai za a bar ma fagen. Yanzu kuma da aka yi watsi da Faransa, aka jefar da ita, a nata tunanin za a jawo ta, ba a jawo ta ba, aka jawo Rasha. To sannan ne wato Amurka take neman wato ta tada ƙayar baya ko ta nuna cewa to sabbin hukumomin ma ba shar'antattu ba ne, juyin mulki suka yi. To me ya kawo al'amuran suka taho a haka? Ma'ana da farko Amurka ta yarda, daga ƙarshe bata yarda ba, a daidai lokacin da Faransa take ci gaba da riƙon matsayinta. Wallahi abu na farko dai shine addu'o'in 'yan ƙasa, domin a lokacin da Faransa ta ƙiya, ta ƙi ba da goyon baya ga sabbin hukumomi, wanda wala Allah da ta ba da, da abin da ya kasance da bai kasance ba. To da a daidai wannan lokacin da sun samu goyon bayan Amurka, to gaskiya da an samu matsaloli sosai, da ba lalle sabbin hukumomin gwamnatin soja da suke mulki a yanzu ba, ba lalle su sami yadda suke so ba, da sun samu matsin lamba ta fuskoki da yawa. To amma sakamakon addu'ar 'yan ƙasa na farko kenan, sannan sakamakon wato bala'i da tsabar bi a hankali da su sabbin hukumomin gwamnatin soja suke tahiya da shi, shi yasa suka bi abin mataki-mataki. A karon farko, a lokacin da ake tunanin cewa wato hukumomin soja za su jawo Rasha, musamman lokacin da ake maganar kawo harin nan, ba su yi duk wata alama da ke nuna za su jawo Rashan ba, abin da ke nuna wanda da an yi haka nan kaga da nan take da Amerika ta janye, to ba su yi wannan ba. Don haka Amerika sai ta sake miƙe ƙafa, take ganin wato lallai zama nata ne. To sai da Faransa ta janye, sannan duk wani abu da ake ganin akwai yiwuwar a shigo da yaƙi domin dawo da tsohon shugaban ƙasa, duk wannan dama aka ga ta gama mutuwa, sannan hukumomi ne suka sake dawowa suke jawo wato abin nan a ƙasar Rasha domin ta shigo abin da ya shahi harkar tsaro a nan Nijar. To menene mu kuma al'umma ya kamata mu fahimta duka cikin wannan game ɗin ko cikin wannan wasan? Abin da ya kamata mu fahimta shine mu gane cewa ƙasashen yamma, ƙasashen Turawa, duk wata doka da suka ɗora suka sanya, to sun sanya ta suna aiki da ita idan tana gyara su, za ta haifar musu da abin da suke nema ga duk wata ƙasar da za su ɗabbaƙa ma wannan doka ko wannan wato ƙa'idodi. In abin da suka sanya na dokoki ko na tsari suka ga baya gyara su, to nan take zaka ga sun mai wata kwaskwarima, sun yi abin da yake gyara su. Wannan shine kawai abin nufi. Babu wata doka da ake bi 100% sau da ƙafa wai da nihin saboda wannan dokai a matsayin mu na ƙasashen Afirka ba a zalunce mu ba, a kiyaye haƙƙin mu. Wallahi babu. Duk wasu dokoki da ƙasashen Turawa suka yi, nasu ne, tsakaninsu da mu ne, tsakaninsu da ina ne, to me gyara su ce suka yi. A duk lokacin da ta zo wannan dokar ba ta gyara su, suna janye ta su kawo abin da ke gyara su. Yau in ba wannan ba, kun ce juyin mulki ba juyin mulki aka yi ba da farko. Me yasa kuka ce ba juyin mulki aka yi ba? Saboda in kuka ce haka nan ba zai haifar muku da maslaha da abin da kuke fatan samu a wannan ƙasa ba. Don haka sai kuka ma abin kwaskwarima kuka gyara. Don wannan gyaran da kuka yi shi zai ba ku dama ku hau ku zo ku ci riba abin da kuke so ku ci ribar shi. Yanzu kuma da kuka babu wannan, wai sai kuka koma wai yanzu ne za ku aiki da dokar ku ta farko. Wannan duka yaudara ne, ya kamata al'ummar mu su fahimci wannan. Wassalamu alaikum warahmatullah.